Ɗaci gare ta, haka sunna ta gabata, annabawa sun wahalta.
Yawan masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada dai a manta, kafin mu tafi ya kasance Barista Isaac Adam ne mana bayani dangane da wato kotuna da aka shiga da kuma ranar da za a sake shiga. To insha Allah daman kuma malam yana mana fashin baki ne kafin ya kasance mun sami barista. To Allah shiga wata malam, kamar yadda kuke mana bayani haka za mu so ku dora mana insha Allah.
Na'am, Malam Abbas, mun tsaya inda muke magana cewa akwai wasu abin nan mu'assasat da gwamnati ta yi ƙoƙarin samarwa na samar da wasu 'yan baradanta waɗanda
To malam, kamar menene mu'assasat da Hausa?
Wato kamar wasu organization ko wasu ma'asasoshi, abin nan, wasu ƙungiyoyi, wasu ƙungiyoyi na wasu mutane na addini, aka gwamnati ta iya ƙoƙarin ta samar da su, ganin cewa waɗannan mutanen kila idan sun magana, wasu ma sun taɓa yin harka islamiyya suka tafi, cewa a yi amfani da su wurin ƙoƙarin ganin sun fito sun riƙa amfani da wasu maganganu waɗanda ba su dace ba akan shi jagoran harka da kuma abin da ya shafi ita harka ɗin.
Yau wato
Duk da yake suna ci gaba da samun fashal ko abin nan rushewa ko wani abu makamancin haka dangane da waɗannan maganganu nasu ba su tasiri. Sannan kuma wani abu ne wanda dama shi tafiya addini ta gaji haka. Duk inda makiya suke suna ƙoƙarin samar da wasu na daban waɗanda suke ganin cewa za su yi masu aikin da ya dace da nasu ra'ayuka ɗin.
Haka ne.
To shine waɗannan mutane ɗin sun ta ƙoƙarin cewa sai sun suranta ita harka islamiyya a matsayin ƙungiya, wanda kamar yadda muke magana cewa ita kuma ƙungiya, idan kun zama ƙungiya, shine zai kasance wato dole gwamnati ta yi muku rijista, sai ta yadda za ku yi gabatar da al'amuranku. Amma kuma mu sai kasance alhamdulillah mu ba ƙungiya ba ne. Malam bai kira ta ƙungiya ba saboda baya da wani mutum sunan shi sakatare, baya da wani mutum sunan shi gashi mataimakin malam sunan shi. Ita kuma ƙungiya tana ɗauke da shugaba, tana ɗauke da mataimakin shugaba, Ga sakatare, ga ma'ajin kuɗi, ga mai yada labarai, ga dai bangarora daban-daban.
Ga sakatare. Har da PRO ma,
Ita kuma wannan harka din bata ɗamfaru da bisa waɗannan abubuwan ba.
Haka ne.
Yana ɗaya daga cikin abubuwan da waɗannan mutanen suka samu matsala na wurin ƙoƙarin sai sun maida mu ƙungiya, sun kasa su tabbatar da waɗannan abubuwan saboda su nasu ƙungiya ne. Kila ne zan fito in ce ni ne sakataren janar na wannan ƙungiya misali, ko kuma ni ne ma'ajin wannan ƙungiya, ko ni ne kaza. Amma ita harkar islamiyya ba ta da wannan.
Haka ne.
Ba ta da wannan. Don haka din shi ya sanya waɗannan mutanen suka samu matsala ta wannan gefe din. Sannan waɗannan mutanen da aka ƙoƙari, akwai wasu mutane wanda sun kasu kashi biyu. Wannan gefen shine waɗannan wanda ake ƙoƙarin su tilasta mutane cewa sai mun zama ƙungiya. Wancan gefen kuma masu ƙoƙarin cewa mu je kotu mu nemi haƙƙinmu. Waɗannan su ma daga gefe guda akwai waɗanda suke hakika masoya ne, suna ganin ga matakin da ya kamata mu bi na doka. Saboda Yawa, a matsayin shawara ce.
Su a matsayin shawara kenan.
Wasu suna ganin mu ana jifan mu da kalmomi na cewa ba mu tare da gwamnati. Saboda su mutane sun ɗauka cewa duk abin da yake idan mutum ya fito ya mu'arada ko ya ƙalubalanci gwamnati ko hukuma kan waɗannan abubuwan, sunan shi baka tare da ita.
Na'am. Wato sun gaza fahimta.
Sun gaza fahimta faɗin ra'ayinka da kuma nuna wannan nizamin ba bisa daidai yake tafiya ba, daban yake da wani abu. Yanzu misali, kaga da tafiya harkar islamiyya, ka gani ko, da tafiyar wasu mutane daban waɗanda su makami ne suke ɗauka suna yaƙar, ana kashe wancan su je su tada bom wancan wuri, wancan su je su tada bom wancan wuri, wancan kuma su je su harbe waɗancan, wancan su je su harbe waɗancan. Kaga wannan wani abu ne daban.
Kwarai da gaske.
Ita ko harkar islamiyya wani tafiya ce wadda ta ɗoru bisa jin ƙai da tausayi da kuma ƙoƙarin gyara nizamin ƙasa na cewa al'umma wajibi ne mahukunta su samar da abin da ya kamata su samar na ganin al'umma sun rayu kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya fawwala musu dukiya a ƙasa.
Haka ne.
Kusa yana ɗaya daga cikin abubuwan da harka take tafiya da shi. Canza tunanin mutane, mutane su gane harka ɗaya daga cikin nizamin harka da abin da harka ta tsoro shine canza kwakwalen mutane daga ba daidai ba zuwa daidai.
Zuwa daidai, ƙwarai da gaske.
Shine hakikanin abin da harka take tafiya da shi.
Kwarai da gaske.
Shi ko wannan, duk inda wannan motsin yake, Ba zai yi ƙungiya ta wannan ba.
Mm.
Wannan alama waɗannan mutanen musulmi ne,
Mm.
ba musulmi ba ne, kiristoci ne, maguzawa ne, duka waɗannan ɓangarorin guda uku sun yi imanin cewa zalunci ba daidai ba ne.
Musulmi ba ne, na'am. Mm. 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 Na'am. Lallai ko duk wani mai hankali ai zai tabbatar da haka.
Dama hankali idan mutum yana da shi, yana amfani da shi inda ya dace, shi zai nuna mashi cewa to wannan tafiya ɗin ba magana ba ce ta al'amuran ƙungiya, magana ce wadda take hankali ne yake tafiyar da ita.
Mm. Mm. Haka. Mm. Mm. Na'am.
Saboda mi? Saboda zai yiwu yau ya kasance mun iya haɗa tunani na hankali tsakaninmu da tafiya da kiristoci, saboda su 'yan adam ne, mu 'yan adam ne.
Haka ne ƙwarai da gaske. Mm.
Za mu iya, manzan Allah ya yarjejeniya da waɗannan mutane ko a haɗu idan wancan ya kawo mu wancan hari, za mu haɗu mu kare ƙasanmu.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Ƙwarai da gaske.
Sai fa waɗanda suka abin da karya waɗannan alƙawarra ɗin.
Mm. Wannan alƙawura ɗin da.
Mu ma haka ne, wannan ƙasar mun taso muna rayuwa da kiristoci da waɗanda ba kiristoci ba da mu musulmi.
Mm. Na'am.
To tun da haka ne, ga wasu kuma mutane, gungun mutane da ba su fi a ƙirga ba a cikin ƙasar nan. Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da dukiya. Waɗannan mutanen sun talauta mu ko suna cikin talauta mu ba tare da wani dalili ba.
Ƙwarai da gaske. Mhm.
To sai muka ce wannan ba mu yarda da wannan ba.
Mhm.
Me laifin mu? Dole a zo a bi tsarin da ya cancanta.
Ƙwarai da gaske.
La aƙalla ku bi tsarin ƙasar nan da ake tafiya.
Mm. Tun daga dokoki an tsara don a bi.
Ga dokoki an tsara don a bi.
Mm. Mm.
Babu wani dalilin mutumin da zai zo ya bar ƙasashen Turai muna ji muna gani. Ƙasashen Turai suna zuwa suna kwashe mana dukiya, suna kaiwa ƙasashen su. Har kullum kuma mu suke jifa da cewa sun fifita a kanmu. Alhali dukiyoyinmu ne suke zuwa suna sacewa.
Alhali da dukiyarmu suke amfani.
Saboda mi? Sun dasa karnuka waɗanda za su yi masu wannan aiki a cikin wannan ƙasashen. Muka ce ba mu yarda ba. Dole wannan nizamin na ƙasar nan dole ya tafi da mi? Da tsarin da ya dace da mu, tunda Allah ya ba mu wannan dukiya. Ba mu yarda a kwashe mana dukiya a kai ta ƙasashen Turai da Amerika ba.
Ƙwarai da gaske.
Wani dalili. Tsaronmu da tsarin ƙasarmu da tsaronmu da komi 'yan sandanmu dole ya kasance mu za mu yi abinmu.
Mm. Haka ne.
Ba wata ƙasa ta zo ta shiga taimakon al'amarin da ta ga dama ba cikin ƙasarmu.
Ƙwarai. Ko ta ce da ta yi mana mudakala a ciki.
Ko ta ce za ta yi mamu abin nan katsalandan a cikin ƙasa, a cikin tattalin arziki, a cikin dukiyoyinmu, a cikin tsarin mulkinmu, a cikin tafiyar da mulkinmu.
Katsalan, na'am, haka. Haka.
Ba mu yarda da wannan ba. Don haka muna shi ne yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke kiran mutane, wanda yake kiran mutane ko fahimci cewa waɗannan mutanen dukiyoyinku da suke sacewa suna kaiwa wasu ƙasashe tare da azarta kansu, ba mu yarda da wannan ba.
Haka.
Al'umma ko fahimci cewa shi wannan mutum ɗin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta ya tanadar mashi wasu abubuwa wanda zai more rayuwa. To tunda Allah ya ba mu, dole kuma mu more, mu amfana da abinmu.
Ƙwarai da Ƙwarai da gaske. Mu amfana da kayan. Mm.
Ba zai yiwu ƙasashen Turai su zo su maida mu jahilai, su hana ƙwaƙwalenmu aiki ba. Muna ji muna gani kuma karnukansu da ke cikin ƙasashenmu, kuma mu bar su su ci gaba da wahala ba.
Na'am.
Ba za mu yarda da wannan ba. To wannan abun ba shi ke nuna cewa wai baka yarda da ƙasa ba. Tunda idan yarda da ƙasa ne, ai su waɗannan gidajensu hatta cokalinsu, kamar na taɓa magana, cokalin da suke cin abinci da akushin da suke cin abinci duka tambarin tutar Najeriya ke gare shi. Amma mutanen da suke tsiya ta ƙasar nan, suke talauta ƙasar nan, suke kwashe dukiyarmu suna kaiwa ƙasashen Turai su aji, wanda har abada ba za ta dawo cikin wannan ƙasar ba.
Mm. Haka ne. Haka ne. Ba za ta dawo ba. Kuma ba wani ɗan ƙasa da zai amfana da wannan.
Babu wani ɗan ƙasa da zai amfana.
Mm.
Sai dai su kwashe su kai ƙasashe, su waɗancan ƙasashen su tattalin arzikin su ya ƙarfafu, su yi makamai, su zo su haɗa mu faɗa ya junanmu, mu dinga kashe junanmu, su haddasa mana yaƙin basasa, su zo su ƙasar ta sai makamai wurin su, mu kuma su zagayo ta wani gefe su samar da 'yan tawaye, su ɗauki makamai a riƙa ba ta kashi, su kuma su koma suna kwalkwala arzikinmu ba tare da mun farga ba.
Mm. Haka ne.
Abin da ƙasashen Turai ke ba mu kenan a ƙasashenmu na Afirka.
Haka ne ƙwarai da gaske.
To wannan ba shi ke nuna cewa idan ka fito kai wannan magana ba yana nuna cewa kai baka yadda da ƙasar da kake rayuwa ba. Ba haka ba ne.
Ƙwarai.
Yawwa. Sannan idan muka tafi kan cewa akwai shi idan na koma dangane da abin da ya shafi ɓangaren 'yan uwa, Malam Abbas, da lokaci na tafiya, shine cewa waɗannan mutanen na sha magana cewa 'yan uwa muna da gayan muhimmanci mu fahimci cewa mu karanci siyasar duniya.
Haka. Mm. Mm.
Kar ka tsuke tunaninka a cikin ariyar da kake rayuwa, ɓangaren da kake rayuwa, unguwarku, Ƙaramin hukuma ka ko jiha ka, ka buɗe ƙwaƙwalwarka ta zama duniya, ka fahimci makirci, ka koma ka karanci tarihin maƙiya a wurare daban-daban, motsi na addini da motsin da ba na addini ba.
Mm. Haka.
Maƙiya ba za su ban mu ba.
Haka ne, ƙwarai da gaske. Dama sun yi alƙawari.
Maƙiyanmu ba za su ban mu ba.
Na'am.
Saboda waɗannan mutanen ba su bar manzon Allah ya zauna lafiya ba. Mu ma ba za su bar mu zauna lafiya ba, tunda mu musulmi ne.
Ƙwarai da gaske.
Ba za su bar mu zauna lafiya ba. Za su dinga haifar mana da rikici kala-kala wadda duk ba mu tunani mu saboda mi gurinsu shine mu shagaltu da junanmu, su kuma su sa mana aikin da ba mu iyawa. Cikin sauƙi za su zo su iya sare mu lokaci guda.
Haka ne.
Fahimta abin da ke faruwa a cikin duniya da maƙiya suke bullowa ta ko'ina. Mu kalli ƙasashen duniyan nan, mu a ƙasashen Afirka nan mu kalla, mun ga yaƙuna kala-kala.
Haka ne.
Ƙasashen Afirka mun ga yaƙuna tsakanin ƙabila da ƙabila, tsakanin ƙabilu da gwamnati, tsakanin ƙabilu da wasu tsiraru daban-daban, wanda da gangan da wani yanki da wani yanki, da gangan aka assasa wannan saboda waɗannan ƙasashen na Turai su zagayo su ƙwarƙwali wannan dukiyar tasu.
Ƙwarai. Da Na'am. Na'am. Da wani da wani yanki da wani yanki ma. Haka.
Mun ga waɗannan abubuwan wanda maƙiya suka biyo a kwana-kwanan nan. Mun ga abin da ya faru a ina, Malam Abbas? A Egypt ko Misra.
Haka.
Waɗannan mu kalli Ikhwanu, irin yadda Mubarak ya taso tsawon lokaci ya dinga ragargaza Ikhwanu, suka yi ƙarni guda waɗannan mutanen suna tafiya. Amma wannan mutumin ba an ƙyale su ba. Da aka ga Mubarak ya faɗi, waɗannan mutanen sun zo kamar sun kafa wata gwamnati.
Na'am.
Duk da yake an samu matsala wurin ɗauko wane ne ya kamata ya jagoranci ƙasai, suka ɗauko wanda bai san abin da yake ba suka aza shi.
Na'am.
Amma maƙiya ba su ƙyale su ba.
Ƙwarai da gaske.
Suka biyo musu ta wata hanya wanda gaba ɗaya motsin waɗannan mutane da ake kira Ikhwanu tsawon shekara 100 ko ƙarni guda, cikin lokaci guda Mursi ya zo lalata shi. Wannan yana da kyau 'yan uwa su fahimci wannan makircin maƙiya da suke biyowa ta ko'ina.
Haka ne. Haka.
Ka gani ko? Mu kalli abin da ya faru a Sudan. Waɗannan mutanen sun zo sun yi ƙoƙarin su datsa waɗannan Sudan ɗin, suka datsa ta da niyyar wancan ɓangaren su mallaki kansu, wancan su mallaki kansu. Amma ga abin da ke faruwa, saboda waɗannan miyagun ba za su bar mu zanna lafiya ba.
Haka. Haka.
A cikin ƙasar nan mu kalli akwai ƙungiyoyi daban-daban na addini, Musulunci ne da Kiristanci. Ƙungiyoyin leƙen asiri na gwamnati sun hana su zauna lafiya.
Haka.
Sun daddasa mutane a cikinsu waɗanda ba su zauna lafiya ba. Ya kamata 'yan uwa su fahimci irin wannan. Jagoran harkar nan yana raye a cikinmu, ba ya faku ba ne, yana raye a cikinmu, ko ba daɗe ko ba jima zai dawo. Abin da ya kamata 'yan uwa su karkatar da al'amuransu zuwa fuska ɗaya shine su fuskanci waɗannan maƙiya. Maƙiyanmu su ne mi? Su ne hukuma. Mu tsayi tsayin daka. Rikici na cikin gida ko wancan da tsegumi, wancan da kaza, ba shine namu ba. Saboda wannan wani abu ne wanda mu muna ganin wazifa mu ce lokaci bayan lokaci mu fito mu yi magana a wannan tasha din don iya kwakwafa yan uwa da an karar da yan uwa menene a gabanmu. Abin da ya haɗa mu yafi abin da ya raba mu. Yana da kyau mu fahimta saɓani ko wani abu ba abin la'akari ba ne yayin da kake filin daga.
Na'am.
Wannan yana da kyan gaske yan uwa su fahimci wannan, saboda yar magana kaɗan za ga wasu da gangan an ƙirƙire ta, an sake ta a cikin duniya yan uwa, gaba ɗaya sai ta rikita yan uwa, ta tada su daga inda suke ta maida su zuwa wani wuri. Kuma suna ƙoƙari su auna strategy na tafiya yan uwa ne.
Haka.
Wasu ta ɓangaren wayewa, wasu ta ɓangaren makamar tafiya, wasu kaza, wasu kaza, wasu kaza.
Wato ta ɓangarori da dama dai.
Ta ɓangaro daban-daban domin su ga ta ina ne raunin mu yake, su biyo ta wannan gefen su sare mu, su amfana da shi.
Su amfana da shi kenan.
Yan uwa, yana da kyau, yana da gayan muhimmanci mu tsaya mu kama karatun ta natsu, mu fuskanci waɗannan makiya iyaka fuskanta. Shine mi? Shine tafiyan mu ƙwara ɗaya ce, ita ce ba mu san komi ba illa a sake mana jagoran mu. Ba mu da wani abun magana, ba mu da wani abu Yanzu da ya fi su sakan mana malamin mu dole, kuma duk ta hanyar da za mu bi wanda yake daidai ne, baka da wani maki da zai iya shigowa ya raɓe mu ya ce wannan abin da kuka yi ba daidai ba ne ko kun saba ma dokokin ƙasa, to ba za mu yi wannan aikin ba. Wannan wani irin zalunci ne, waɗannan mutanen su kashe mana 'yan uwa, su kama malaminmu su kashe shi, Allah ne bai kashe shi ba, su ɗaure mana shi tsawon kwana 805 ba tare da wani haƙƙi ba.
Na'am. Kuma duk da cewa
Amma kuma duk da haka ba su ƙyale mai ba, sai sun biyo sun ƙara ƙoƙarin sun raba kawukanmu.
Na'am.
Wannan zalunci haka inda ya kai.
Ƙwarai da gaske.
To amma dai insha Allahul azim waɗannan mutanen ba za su ci nasara ba, kuma ba za su taɓa cin nasara ba insha Allahu, har kullum su ne ƙasa.
Da izinin Allah ta'ala. Insha Allah.
Sannan zance na gaban Malam Abbas shine abin da ke faruwa a wannan tafiya na Free Zakzaki.
Na'am. Na'am.
Shine cewa yana da kyau 'yan uwa su fahimci saƙo mai muhimmanci da za mu fa isar, to yanzu yana cikin Abuja ne. Saƙo mafi ƙarfi da muhimmanci shine 'yan uwa su kwarara, ba su tafi ba, Malam Abbas. 'Yan uwa su kwarara cikin Abuja, ko kuma su dinga kwarara cikin Abuja,
Wato ka san cikin Abuja ƙwarai da gaske. Haka ne.
su tsaida Abuja cik har sai su saka mana jagoranmu.
Ƙwarai da gaske.
Ya kamata yanzu wannan kiran da ake ta yi a shiga Abuja, ya kamata yanzu 'yan uwa ya kasance shigar da ake yi cikin Abuja ya isa a ce babu wurin kwana a cikin Abuja.
Haka. Haka ne.
Ba wai maganin kamar yadda na taɓa cewa bai kamata a ce wai hotel ma za su iya an ce mu hotel Abuja. Ya kamata titunan Abuja su kasa an mu.
Haka ne. Sai na'am. Sai mana kaɗan ne.
Har yanzu 'yan uwa akwai aiki, tunda har yanzu mutum miliyan 5 ba su taka cikin Abuja ba.
Ƙwarai da gaske.
Wasu suna cewa mutum miliyan 1 su shiga Abuja.
Lallai har yanzu.
Mu ba mu da intizarin miliyan 1.
Ƙwarai da gaske. Ai ba ma biyar ba, hatta sama da haka mu abin da muke tunani ke.
Muna tunani ko muna da tsammani la aƙalla mafi ƙaranci mutum miliyan 5 a satin nan su tabbatar da sun shiga Abuja.
Ƙwarai da gaske.
Waɗannan mutanen kamar yadda muka ce ba su san Allah ba, ba su san manzon Allah ba, ba su san dokokin ƙasarsu ba.
Ba su ma san dokokin ƙasa ɗin ba.
To 'yan uwa su shiga su saita su cikin Abuja
Ƙwarai da gaske.
da tsari, da tsari da nizami da Malam Zakzaki azam.
Da nizami kamar yadda aka san 'yan uwa.
Ba mu rusa komi, babu jifa ɗan sanda, babu jifa jami'in tsaro. Mu tsayu, wallahi babu yadda za su yi da mu. 'Yan uwa su kwarara cikin Abuja, ba su shiga ba. Ku kwarara cikin Abuja, waɗannan mayagun ku hana su sakat. Duk idan muka lura waɗancan waɗanda ba san abin da suke baɗin, waɗanda aka sa su daga gefe suna cewa muzahara rashin kunya ce, zanga-zanga rashin kunya ce, wanda ya nuna su ba su san abin da suke ba, balle su iya nuna ma wani ga abin da ya dace ba.
Na'am. Ba su ma san abin da
Duk duniyar musulmi da duniyar da ba ta musulmi ba, duk duniyar ɗan adam idan aka zalunce shi bai da abin da zai iya yi, zanga-zanga ita ce.
wato kamar na'am. Wato ya fito ya bayyana wa bayyana wa duniya.
Ya fito ya bayyana ma duniya.
Na'am.
To kiran mu ga 'yan uwa, kiran mu ga 'yan uwa, wannan gaba ɗaya 'yan uwa maza da mata, yara da manya, wannan satin su iya tsaida mana Abuja cik.
Yara da manya.
A tsaida Abuja cik ba muna nufin a tada yaƙi cikin Abuja ba.
A'a, haka ne, alhamdulillah.
Waɗannan mutanen a cika titunan Abuja a hana su zuwa aiki.
Ai su da yake su 'yan uwa ɗin da kuma 'yan uwa masu kallo. Mun san cewa su 'yan uwa
Ku kwarara Abuja, ba mu amfani da kalmar shiga. Ku kwarara kamar yadda teku ke kwararowa, ku kwarara cikin Abuja.
Na'am. Haka ne.
Waɗannan mutanen da ke taruwa wannan tattaken yana da ban mamaki kar ina suke.
Haka ne.
Yan uwa su fita. Waɗannan mutanen ba su san Allah ba, ba su san manzon Allah ba. Don haka wannan muzaharorin da ake kira, yan uwa su fita su shiga.
A karan kalla daɗin daɗawa ma dokokin ƙasa ɗin ba bi suke ba.
Shi ne ɗin ai shi ne na ce mu shiga cikin Abuja mu saita su.
Eh.
Mu nuna musu tsarin mulki.
Mm.
Tsarin mulki shi ya ba mu damar mu shiga Abuja saboda mu 'yan ƙasa ne.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Tsarin mulkin Najeriya shi ya ba mu dama mu fito an zalunce mu, mu bayyana ma duniya an zalunce mu.
Mm. Duniya, ƙwarai da gaske.
Ya kamata mu samu muzahara ƙwarara guda uku tun daga safe awa 24.
Mm. Na'am, ana wucewa.
Ana tsaye a wuce, idan aka gaji a tsaya.
Mm. Mm.
A tsaya bisa titunan da waɗannan miyagun suke.
Mm.
Ba su da wani abu illa kisa. Duk wannan jinin da za su iya shekazuwa, wannan jinin shi zai ba su dama su zube.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
Akwai abubuwan da waɗancan yan uwanmu 'yan Najeriya suka kirkira na da ake ce zaman dirsha.
Zaman dirshan.
Yana da gayan muhimmanci 'yan uwa su cika wannan wurin.
Mm. Na'am, wato wannan filin kenan.
Wannan filin, saboda mu yi la'akari da su suka kira waɗannan mutane ne wanda ba musulmi ba ne.
Mm. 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 Kawai 'yan uwa ne da suka san hakkin ɗan adam.
Kiristoci ne. 'Yan uwa ne wanda suka fahimci menene rayuwar duniya take, mai wane ne ɗan adam.
Mm. Mm. Mm.
Don haka mu fahimci waɗannan abin da waɗannan mutane suke kira.
Na'am.
Mu je mu goya musu baya. A yi da da yawan mun ta kira a je a zaman dirshan ko?
Mm.
Amma yanzu ga wasu sun kira, to mu je mana.
Mm.
Bai kamata a kalubalanci zaman dirshan ɗin ba.
Mm. Hakan.
A je a cika wurin.
Mm, na'am.
An gama bayanai, a je kuma a hau kwalta.
Mm. Mm, ƙwarai da gaske, kamar yadda dai ake yi yanzu kenan.
Kamar yadda ake yanzu.
Haka.
A cika wurin zaman dirshan ɗin nan.
Mm.
Dole sai an aro lasifikoki ma, saboda ana ta yi da yan lasifika ta hannu, abun magana na a cika filin nan tab.
Mm. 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 Ta yadda sai an samu wato abin magana, abin kuwa masu.
Dole sai an samu ababen magana wanda gaba ɗaya duk hanyoyin duka su rufe.
Na'am. Mm.
Muna da yanci da walwala. Yan siyasa, shi kanshi wannan shugaban ƙasai bai ci ba sai da ya rufe hanyoyin mutane da yawa.
Mm. Ƙwarai da gaske, ba ɗaya ba, ba biyu ba fa.
Ba ɗaya ba biyu ba.
Mm.
Duk da yake ya sanya Wahabiyawa sun dinga yin mutane ihu cikin gari na cewa 'yan Shi'a na tara hanya.
Mm.
Wanda ko gobe akwai garuruwa da yawa, musamman ita Abuja, irin yau ranar Lahadi babu wanda ya isa ya bi wannan har sai an gama coci.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske. Sai an gama sabis.
Kuma tankoki ne ake ajewa da jami'an tsaro suna ba da kariya har sai an gama wannan.
Mm. Mm. Mm.
Ko ba ka ba ne?
A sosai kuwa. Sai ma ka kamar yau ɗin nan.
Masallatai Wahabiya wannan wasu gari, wasu garuruwa, Malam Abbas, suna sallah ƙarfe 1:30, ƙarfe 12:30 sun rufe mutane hanyoyi.
Mm. Mm.
Duk in mutum zai mutu, yan agajin Wahabiya ba za su bari su tsallaka musu wuri ba.
Haka ne. Kuma kamar yau ɗin nan da kake magana, inda mutum zai ka bi hanyar Legas, wannan tun daga nan wurin Ibadan da wa'innan wuraren za ka gani wurare ne an riga an rurrufe su. Saboda me? Saboda yau akwai sabis da ake.
To wannan wasu abubuwa ne wanda ya kamata mutane kada ku la'akari da waɗannan Wahabiyan wanda ba san inda suka dosa mu kansu ba.
Kuma
Mutane ne wanda kwakwalwarsu ba ta aiki, ba su da hankali, ba su da tunani. Da waɗannan kawai mutane, wato wasu irin dabbobi ne wanda kawai ke jin yunwa, da an watsa musu tsaba za su bi. So kada mutane su yi la'akari da waɗannan mutane miskinai. Ba Wahabiyan mutum ba abun la'akari ba ne. Shi idan yanzu ma Kirista zai dawo inda ya bashi kuɗi, to ba Wahabiyan mutum zai zanna bisa wannan.
inda za a ba shi kuɗi. Mm. Mm.
Da haka ba Wahabiya ba wani abun la'akari da shi ba ne. Wani mutum ne ga ya can kawai wata irin halitta ce ta jarabawa Allah ya mutane cikin al'umma.
Na'am.
Sannan daga ciki shine har yanzu Wahabiyawa suna ta sa'ayi ga wannan gwamnatin na ganin kada a saki Malam Zakzaki.
Mm. Mm. Na'am.
Duk inda za su shiga waɗannan Wahabiyawan, ƙoƙarinsu shine kar a saki malam.
Mm.
Saboda me? Suna ganin da zaran malam ya fito, to akwai wani project nasu da zai lalace,
Mm. Na'am.
wanda hanyoyinsu ne na kamu na samu, wanda 'yan ƙasusuwan miyansu za ta yi zaƙi, to za su tashi daga aiki.
Haka.
Daga ciki kuma akwai harkokin zaɓen nan.
Mm.
Wahabiyawa suna ta ƙoƙari bakin ƙoƙari su gani cewa abin nan kada a saki malam,
Na'am.
saboda yanzu ma za su ƙara tashi tsaye su dinga surutu da ihu da suke a ɗakunan business ɗinsu.
Na'am.
Mun sha cewa ɗakunan business muna nufin masallatansu da suke zuwa suna neman kuɗi a cikinsu. Waɗannan Wahabiyawan suna ta sa'ayi, suna ta sa'ayi, kuma ba za su fasa ba na ganin cewa ba a saki malam ba. Suna ɗaya daga cikin miyagun mashawarta na wannan gwamnatin waɗanda suka hana ya motsa ko kuma ya bi umarnin kotu, shi da yake ikirarin cewa ya zo ya bi ko kuma ya tsara ya gyara tsarin mulkin ƙasa. Wannan mutane su sani, tunda muna bikin kwana 800 Da zaluncin da aka yi Zaria da kisan ta'addanci. Wannan shugaban ƙasan, mutane su sani, da waɗannan Wahabiyawan da ke kare shi da wasu na gefe da aka tanadar da sunan wasu malamai, ana ba su kuɗi suna jifa mu da wasu maganganu. Mutane su sani cewa wannan shugaban ƙasan ya jagoranci zanga-zangogi a cikin Najeriya. An yi zanga-zanga, akwai wanda ya taɓa zaɓa a matsayin mataimakin shi a zanga-zanga da suka yi a Abuja. A nan ya sha tear gas ta masifa, asalin mutuwa shi kenan. Ko ba yi wa ciwo a Kadibu? Wannan shugaban ƙasar ne.
Haka ne.
Ashe yana da haƙƙi, ashe shi yana da kunya da za mu fito zanga-zanga ya turo 'yan sanda su watsa mana tear gas.
Da harbi da
Da harbi da harsashi. Ashe wannan mutumin ba shi ba ne lokacin da ya tsaya takara, yake cikin takara kafin ya ci shugaban ƙasa, yake magana cewa abin nan, mutane suna da haƙƙi su fito su nuna ba daidai ba, ba sunanta ba daidai ba, ko ba a yi ba?
Haka ne ƙwarai.
Hanya nawa ya kashe lokacin da yake shiga kamfen a garuruwa na yaƙin neman zaɓe? Wai har ba mashi tear gas? Wancan lokacin da aka yi mashi sai ce an zalunce shi. Yanzu kuma da yake wa mutane, ba mu san kuma me yake mu kuma.
Kowane abu zai ci ba kuwa.
To yana kyau mutane talakawa su fahimci wannan, cewa masu mulkin nan ba fa idan kuwa ga suna ma wani yau, kar ku yi dariya. Bahaushe na da karin magana wai idan ka gema dan uwanka ya kama da wuta, ka shafa mana naka ruwa. Ba haka ba ne, kuskure ne. Idan ka ga gemun dan uwanka ya kama da wuta, taimaka a kashe mashi wannan wutai.
Kwarai da gaske.
Ka taimaka a kashe wutai sai ya rayu, kai ma ka tsamo shi daga rayuwa.
Kwarai da gaske.
Yan siyasa nan da muke kallo ba mutane ba ne. Yau ɗin nan za su yi amfani da ku, gobe su koma su yi amfani da wasu.
Kwarai da gaske. Kuma in ya
Ya isa shaida mutanen jihar Kaduna su fahimci abin da nake faɗi.
Haka ne, lallai kuwa.
Wannan mutumin ba abin da bai mana ba, gwamnan Kaduna. Mutane suka riƙa dariya. Ya zo yana ta hucewa kansu, ya zo yana ta koran ma'aikata daga wurin aiki. Yanzu abokan hamayya shi na siyasa yake rusa mu gidaje.
Kwarai da gaske.
To kada talaka ko wani mai kuɗi shi ma gobe, ko wani malamin bawahabi, malamin izala, wahabiya, salafiya, gobe ko ma wani wane ne shi, gobe bai tunani wannan haushin da suke sawa yana ma mutane, gobe shi fa zai ciza.
Zai dawo gare su ne.
Ya gare shi. Bahaushe na cewa yaro bari murna, karanka ya kama
Na kura.
Kura.
To Allah shiga mata.
Kafin mu karkare Sura.
Na'am. Minti ɗaya ne bai kai minti ɗaya ba.
Kafin mu Na'am, kafin mu karkare, Malam Abbas, shine maganar mu shine cewa muna kira ga yan uwa da su kwarara cikin Abuja. La akalla wannan satin su iya riƙe mana Abuja irin rikon da ake buƙata, saboda waɗannan mutanen ba san Allah ba. Ba za mu bari suna ja mana lokaci ba. Yanzu an tafi wata ƙara wata kotu daban, wadda wannan kotun mutane su sani cewa ba sai bayan wata uku uku take zama ko lokacin da ta ga dama. Mu fito, waɗannan mutane suna ja mana lokaci. Kotun nan ta ce tsare malam baya cikin dokar ƙasa, su saka mana jagoran mu duk inda yake zai iya zuwa, idan an kira zaman kotun ne zo zanna kotu. Don haka dole su saka mana jagoran mu, tunda ba san Allah ba, ba san dokokin ƙasar su ba. A fito a tsaida musu ayyukansu.
Haka ne.
La akalla wannan satin. Sannan magana yan uwa masu hannu da shuni su ji tsoron Allah. Muna ta wannan magana, yan uwa malamai harka suna ta kira, ana ta harka, masu kuɗin nan su ji tsoron Allah, su sadaukar da dukiyoyinsu. Wasu suna da ma'ababen hawa, su ji tsoron Allah su dafa ma waɗanda ba su da shi kan wannan zuwa Abuja din.
Ɗin nan, na'am.
Mutane su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Dukiyar nan fa ya kamata a yi tanadinta ne na ranar lahira, ba yanzu ba. Dukiyar nan za ka ga wasu suna da ita, za su yi sharholiya. Lokaci guda za ga mutum ya zanna ya ɓadda miyagun kuɗi a lokaci guda, ba lada sai zunubi. Amma mutum mi za ya hana mutum ya zo ya aikin Allah, a tanadi waɗannan dukiyoyin, a saki mutane su je su faranta ma bayan Allah rai?
Na'am.
Su bakanta ma makiya wanda ba su son su ga addinin Allah ya wanzu.
Haka ne.
Masu kuɗi su ji tsoron Allah, su dafa kan waɗannan mutane da ke kwarara. Wasu na cewa zaratan matasa, ba matasa ba ne kawai, akwai dattijai. Za ga wani an nuno shi da ƙyar ke tafiya. Kowa da kowa, duk wanda ke so.
Gurgu ne haka.
Wani ma kamar da kai magana gurgu ne, to ai gurgu kowace rukuni na mutane za a same shi. Amma dai akwai masu shekaru, akwai masu ƙananan shekaru, suna da buƙata. Don haka a tallafa, a kama mutane su je su yi wannan aiki.
Haka ne. To insha To insha Allah, malam, muna godiya.
Abuja.
Yawa masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu. To saboda lokacin ya riga ya ja, za mu tafi wato hutu, in mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Kam ka rabauta, Allah sa ka gidan su binta, fatan mu gwanin halitta, darajar ka ya ɗaukake ta, da shahada ka biɗe ta, ka samu ka azurta, ka cancanta kam gare ta, tunda Allah ne ya baka.